Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin mu na Taurarin Afirka, shirin da yake kawo muku tattaunawa da fitattun mutane wanda suka yi gwagwarmaya a fannonin rayuwa daban-daban. A koda yaushe shirin namu ya shiga ya fita kuma ya yi babban kamu a nan Kanon Dabo a tarayyar Najeriya. A yau muna tare da shahararren mutum kuma fitacce a siyasar Najeriya da ma Kano, wanda ya kasance kusan ba bako ba ne a kunnuwan mutanen Kano da kuma idanunsu, sai dai watakila a ce a ƙasashen kuma Afirka da ma duniya baki ɗaya. Muna tare da Alhaji Dr. Mutari Ishaq, wanda ya kasance a tsohon chairman na Kano Municipal, kuma tsohon advisor na gwamna a Kano, kuma tsohon mai ba gwamna shawara akan abin da ya shafi a ruwa da kuma a makarantu masu zaman kansu. Alhaji Mutari Ishaq, barkanka da kasancewa cikin taurarinmu na Afirka.
Jama'a, assalamu alaikum.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka, wani tudu wani gangare har aka kawo ga wannan matsayi da mutane suke ganin cewa ka shahara kuma ka ba da gudunmawa a siyasar Kano da ma Najeriya baki ɗaya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni dai kamar yadda ka sani, sunana Muktari Ishaq Yakasai. Amma kamar yadda ɗazu na ji Malam Bashir Mudi yana faɗa irin gwagwarmayar da muka yi ta ƙungiyoyin matasa a wannan lokaci, saboda matsayin da na riƙe a harkar ƙungiya na matasa na ƙaramar hukuma, ina yawan wato hulɗa da jami'an wato 'yan jarida, sai suka canza sunan ya koma Muktar Ishaq Yakasai. Asalin wanda ya fara wannan kuma shine Muhammad Suleiman Gama, domin a lokacin ina PRO, wato jami'in yaɗa labarai ko hulɗa da jama'a, shi kuma ya nemi mataimaki. To mafi yawanci idan na rubuta labari na bashi za a kai kafafen yaɗa labarai, in ya je karantawa, maimakon ya ce Muktari Ishaq sai ya ce Muktari Ishaq Yakasai. To wannan kaji yadda suna ya canja ya koma ya zama Muktari Ishaq Yakasai kenan. To wannan shine mataki na farko, maganar suna. Kuma an haife ni a unguwar Yakasai, kuma na yi karatun Alkur'ani a gaban mahaifina, makaranta gidanmu gidan makaranta. Duk da a lokacin muna yara muna ganin kamar iyayenmu matsa mana suke akan karatu, amma kuma daga baya muke ganin amfaninsa, muke cin gajiyarsa, muke kuma godiya ga Allah, muke musu addu'a Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi irin tarbiyyar da suka ba mu. Wannan ne ma ta sa ma muke ƙoƙarin mu ba 'ya'yanmu irin wannan tarbiyyar a halin yanzu. Bayan nan na yi makarantar primary school a makarantar Rimi Special Primary School, a lokacin tana Rimi City Primary School, kuma shekara 7 muka yi. Mu a lokacin mu shekara 7 ake class 1 to 7. Daga nan na je Technical and Vocational Training Center a Sabon Gari, wannan ake cewa TBTC, da tana KERD, a KADC, Kano Educational Development Center. Farkon mu ne muka fara buɗe Technical and Vocational Training Center a lokacin mu, mu ne set na farko da muka je wannan makaranta. Daga nan na je Government Technical College Kano, wanda kuma daga baya na tafi Kano State Polytechnic School of Technology, ina na je na yi diploma a mechanical engineering, fitting and machining na yi a secondary school. Da na je na ɗora na yi diploma wanda ake cewa da course in mechanical engineering. To wannan maganar ilimi kenan, daidai bakin gwargwadon iya inda na tsaya a karatu, amma na je kwasa-kwasai da dama saboda harkoki da aka yi na ma'amaloli na rayuwa, na ƙungiyoyi, harkar ilimi, harkar ƙungiyar matasa, harkar ƙungiyar sana'a, duk na shiga cikin wayannan al'amura. Sannan kuma daga baya an samu kai a cikin yanayin siyasa. Farko tun a unguwa muna da ƙungiya da muka kafa mu imu matasa ta taimakon juna, wanda muka sa mata suna Yakasai Social Club. Wannan ƙungiya abin da muke shine muna tallafa wa 'yan uwanmu mu imu wajen harkar ilimi, musamman a lokacin ba maganar matsalar kuɗi, sai da kusan komai gwamnati tana ɗaukar ɗawainiya na maganar karatun mu a wannan lokacin. Kuma za ga kusan kowane gida, tunda ba a da yawa, za ga iyaye suna iya ɗaukar ɗawainiyar harkar ilimin 'ya'yansu, sai da aka ba matsala akan wannan. Amma kamar misali abubuwan da suke Na makaranta za ga akwai waɗanda suke gaba da kai, kai watakila kana aji ɗaya, wani yana aji uku, wani yana aji huɗu, wani ya gama secondary school ɗin, wani ma yana university. To irin abubuwan da muka rinka taimakon junanmu a kai shine mu zauna mu koyar da mu, waɗanda suke gaba da mu su koyar da mu, mu kuma mu koyar da na ƙasa da mu. Haka muka taso muna taimakekeniya. Sannan kuma kamar aikace-aikace da suka shafi ci gaban unguwa, kamar aikin gayya, duk shekara idan abubuwa suka taho na damuna, musamman yanayin damuna in ya kawo kai, muna da kwalbatoci a cikin unguwanninmu masu ɗimbin yawa kuma suna da girma. Sai da haka duk shekara idan lokaci ya zo sai mu shirya aikin gayya, kamar wata guda za mu ɗauka muna yi. Duk Asabar da Lahadi za mu zo, kuma lokacin mu ba ma gangi ba, ba kuma wani shaye-shaye da ake. Haka za mu zo mu shiga mu tuɓe, duk yara ne samari 'yan boko masu karatu, wanda kuma duk 'ya'ya ne na unguwar ba baƙi ba. Za a zo a shiga a aikace aikace. Ba zan manta ba, a 1978 muka gayyato marigayi Malam Aminu Kano, ya zo ya ƙaddamar mana da wani aiki da muka yi. Ya tsaya a daidai gidan da na mallaka a yanzu, gidan marigayi Audi Hawaidi, wannan yanzu a ciki nake nan gidan Muktar Ishaq Yakasai. Dan daidai nan ya fakin ɗin motarsa ya fito, minti 5 ya yi magana, ya ɗauki tebur kawai ya fito da ƙasa ya ajiye. Muka yi addu'a, muka ce Malam Allah saka da alheri. Har ya ɗan kawo isa ne, ina jin ko naira 1,000 ko 2,000 a wannan lokacin ya kawo, ya ce ga gudunmawa a sha ruwa. To wannan abin ya ƙarfafe mu, ya mana addu'a, kuma addu'a su ita ce take bin mu har yanzu a cikin yanayin tafiyar siyasa da muke kaiwa ga irin matakan da muke kaiwa muke samun kanmu a ciki. Daga baya aka zo a wannan ƙungiya na riƙe matsayi, ina jin na auditor, mai bincike. Daga baya maka zo ƙungiya da manyan unguwa da iyayenmu da masu unguwanninmu da 'yan bokonmu da ma'aikatan gwamnati, duk gaba ɗaya aka zo aka kafa ƙungiyar Yakasai Youth Welfare Association. Wannan muka yi shiga cikin tsarin.
Da can ka yi magana club, ta bar club yanzu ta koma.
A wannan ƙungiyar daban, a wannan ta ce zunzurutun matasa.
Na'am.
Sai kuma daga baya aka kafa ƙungiyar da ta shafi unguwar Yakasai gaba ɗaya, kamar wacce zaka ce Yakasai Zumunta a yanzu.
Okay.
To abu ne ake samun ci gaba daga wannan mataki sai wannan mataki sai wannan mataki. To wannan ƙungiyar lokacin da su Malam Bashir Mudi ɗin da kake gani, da su Aminu Baba Ahmed, da su Sarki Sabo, suna da yawa, da kuma masu unguwanninmu a lokacin Yakasai A da B, da manya-manyan malamanmu duka, su Malam Hadi Gwani ɗin nan, su marigayi Malam Bamalli Nuhu, da manya-manyan iyayenmu da suke unguwar, attajirai da dattawanmu, haka suka haɗu aka ce a yi ƙungiya da za ta ansa sunan Yakasai baki ɗaya. Ba magana Yakasai A ko Yakasai ba, Yakasai ta game duka, kowa da kowa.
Wato ta game da dattawa da matasa har da mata ma da kowa duk ya shigo a tafi da shi.
Kowa da kowa, kowa da kowa.
Madalla.
Ƙungiya ce take magana da muryar Yakasai. Sai da haka aka kafa Yakasai Youth Welfare Association. Wannan ƙungiyar da aka kafa ina cikin farkon shugabanninta, ni ne yaro ƙarami a wannan lokacin da aka ɗauke ni aka saka ni a cikin, ba zan iya sani ba tunda ba lissafi ne ba, a cikin yara dai ina cikin, a cikin sa'anni na dai ne mafi ƙanƙanta a cikin shugabannin ƙungiyar.
A lokacin ka da shekara nawa? Na'am. Na'am.
Aka sani a matsayin adali, wanda ake cewa da turanci ex officio.
Mm. Mm.
To har sai da na kai ga matsayin, eh, amma in ka duba tsarin mulki na ƙasa ko kuma tsarin mulki na siyasa ko tsarin mulki na ƙungiya, shi wannan matsayin ba kujerar da ba zai iya zama a kanta ba.
Shugabanni marasa gafaka dai. Mm. Na'am.
In shugaba baya nan zai iya zama ya shugabanci.
Su dai shawarwari za su bayar kan in ta ɓaci.
Kamar komai da ruwanka sunansa kawai wannan matsayin.
Mm.
Saboda haka daga baya na zo na zama har sakatare na ƙungiyar wannan ƙarƙashin shugabana Malam Shu'aibu, wanda ya zama shugabanci ƙungiyar, ni kuma na yi masa sakatare. To daga nan ne na tafi na je na zama wato sakataren yaɗa labarai na gamayyar ƙungiyoyin matasa na ƙaramar hukumar birni da kewaye. A wannan lokacin ƙaramar hukumar birnin daidai take da jiha a wata jihar. Saboda in ka kalli
A lokacin an raba abin da ake cewa Yakasai A da B da sauransu ko a haɗe take gaba ɗaya?
a ba ai wannan ai ba magana Yakasai ake, ina maka magana ƙaramar hukuma.
Na'am.
Ƙaramar hukumar gaba ɗayanta a lokacin da Dala da Nasarawa da Fagge da Tarauni da Gwale da Municipal, wayannan ƙananan hukumomin gaba ɗayansu a ƙarƙashin local government ɗaya suke. Na zama sakataren yaɗa labarai na wayannan ƙungiyoyin gaba ɗaya na ƙaramar hukuma. Na zauna akan wannan kujera tsawon shekara 4. Wannan Muhammad Suleimanu Gama ya zama mataimakina.
Za ka iya tuna shekarar haka?
That was 1981-82, lokacin ana rigimar siyasa kuma ana rigimar wayannan abubuwa.
Na'am.
Sai da haka a haka muka ta tafiya. 1986 ko 85 ne nake jin aka zo kuma aka yi zaɓe, na zama state PRO na Kano State Youth Council of Nigeria, Kano State Branch. Nigerian Youth Council of National Youth Council of Nigeria, Kano State Branch.
Na zama Ta ƙasa reshen jihar Kano.
Kamar ƙungiyar matasa haka ta ƙasa.
Na zama is a very solid and a very strong organization wanda yake is very vibrant duk ƙasar nan. Har yanzu in aka yi magana Youth Council, kai ka san cewa kamar gwamnati ce kawai mai zaman kanta. Domin kowace jiha ma daga Ministry of Information, ma'aikatar yaɗa labarai, daga nan ake bayar da sakatare. Shi sakatare ba zaɓarsa ake ba, kwamishina ne yake naɗawa ko permanent sakatare, a ce an turo muku wane.
Ita kujerar tabbatacciya ce daga hukumar yaɗa labarai ta jiha.
Ita wannan kujerar ta sakatare tabbatacciya ce, sai dai a zaɓan masa mataimakin sakatare. Sai da haka a wannan lokaci ƙarƙashin Sani Dawaki, a lokacin ina jin a cikin 'yan ƙungiya waɗanda ba sa tare da group, kamar wato kamar siyasa ne, in wannan kana party A ko party B, in baka tare da wannan ɓangare to da wahala ka samu biyan buƙata. To a wani lokacin kusan duk shugabannin da aka zaɓa 'yan camp ɗaya ne, ni kaɗai ne wanda bana camp ɗinsu, amma jama'a suka zaɓe ni, sai da na da mu'amala da 'yan wancan camp ɗin da kuma 'yan camp ɗina.
Kamar ka yi magana kan rukuni rukuni, wani rukuni ne wancan da baka cikin su?
Aka zaɓe ni.
Kai kana kuma wani rukuni?
Rukuni wato ka gane akwai wato gamayyar ƙungiyoyin na ƙaramar hukuma. Kuma in ka ɗauki wasu ƙananan hukumar da suke Kano Central, su ne wayanda muka fito muka sa shugabanci, muke son a shugabance mu. Ragowar ƙananan hukumai kuma 44 wanda suka fito, in ka cire wayannan guda 15, ragowar ƙananan hukumar su kuma suka haɗe su kai suka dunkule suka zaɓi wayancan tsarin shugabanni. Ni da na fito daga cikin wayannan, ni kaɗai aka zaɓa. Ba na son amfani da kalmar 'yan birni da 'yan ƙauye, ka gane? Kawai dai ka gane yadda abin yake.
Kai dai kai ka fito daga cikin birni dai.
Fahimta ce. Ni na fito daga cikin birni kuma aka ai akwai 'yan birnin da suke cikin wancan tsarin su ma.
Haka ne.
Amma dai wannan tsarin daga cikin wannan gamayyar, irin su San Ɗan Kaka Mai Fanta, irin su shugaba Yawo Basha Adakawa, duk haka muka yi, irin su Sani Darasin, irin su Aminu Bizi Ƙofar Nasarawa, duk a wannan lokacin, irin su Usaini Gala ɗin nan da kake ji, irin su Hajiya Abu Hotiyo Tsakuwa, duk gaba ɗaya mutane da muka yi aikin ƙungiya tare da su. Muka zauna ga manyan ƙungiyoyinmu, wannan ya taho daga wannan ƙungiya, wannan ya taho daga wancan ƙungiya, wannan ya taho daga wancan ƙungiya, haka aka haɗu aka haɗa gamayyar ƙungiyoyi na ƙaramar hukuma. Sannan kuma su ne daga ƙananan hukumomi suka haɗu suka gamayyar ƙungiyoyi na matasa na jihar Kano baki ɗaya. To wannan lokacin aka zaɓe ni sakataren yaɗa labarai. Wannan abubuwa yana daga cikin irin gwagwarmaya da muka yi da kuma samun wato gogayya da ƙwazo da fahimtar yadda al'amuran rayuwa da kuma ƙara sadaukar da rayuwarka akan bautawa ko hidimtawa mutane. Wayannan abubuwan sun taimaka mana ƙwarai da gaske yadda muke kaiwa ga dukkan wata juriya da haƙuri a cikin al'amuran da ya shafi harkar mutane. Ba irin rawar da ba mu taka ba, ba kuma irin matsalar da ba mu samu ba a rayuwa. Mun samu ci gaba, mun kuma samu matsaloli. To wannan abin da ya shafi harkar ƙungiyoyi kenan. To bayan wannan na harkar ƙungiyoyi,
Kafin mu shiga wani fage a cikin harkar ƙungiyoyin nan, ka yi magana an sha gwagwarmaya tun daga matakin unguwa har zuwa abin da ya shafi jiha gaba ɗaya.
Na'am. Unguwa, Na'am.
Daga cikin waɗannan ayyuka da kai a matsayinka na wannan matakin sa kai a cikin harkokin ƙungiya, wani irin aiki kake ji ka samar kafin mu shiga fagen siyasa a harkar ƙungiya ko harkar gwagwarmaya ta ƙungiya, wanda kake ji cewa a lokacin ku kuka samar kuma har yanzu kuna alfahari da shi?
Wato kamar yanzu ka ɗauki ɓangaren ilimi, ina harkar ƙungiya, na fara shiga harkokin ilimi tun ina ɗan primary school. 1978 akwai Yaya Auwalu, ɗan gidan Hajiya Yaya Ba, shine sunan da zan faɗa wannan watakila za a fi ganewa. Akwai Baba Ali da yake aiki a NTA, cameraman ne nake jin, ƙaninsa ne. Wannan Malam Auwalun tare muka yi aikin koyarwa da shi, shi ya kafa makaranta wanda yake koyar da manyan unguwa ilimi na zamani, wato abin da ake cewa ajin yaƙi da jahilci. Akwai wata Malama Amina, ba malama ba ce ta ilimi, a'a, Malama Amina na faɗa ne saboda girmamawa. Ita rumfarta ta kasuwa, abin da take sayarwa magunguna na gargajiya. To akwai gaban rumfar, akwai rumfa ta kwano haka. To sai Malam Auwalu ya je ya same ta, ya roƙe ta, za mu yi allo a cikin kasuwar Rimi ba, za mu sa allo a wajen mu rinƙa zama muna koyar da karatu, muna ɗaukar muna koyar da karatu ga iyayenmu. A lokacin akwai mahaifina shi kansa, akwai Alhaji Nuhu Inshora, ai Nuhu mai yan kuɗi, Alhaji Nuhu mai magani, akwai Alhaji Habu Jaya. Wayannan kaɗan daga ciki, ina jin da ko marigayi Alhaji Amurka Bara ne. Wayannan kaɗan daga ciki ne da wasu malamanmu kuma na unguwa. Akwai babanmu, aminin mahaifina ne, shine babban limamin, Malam Usman.
To waɗannan dattawa maimakon zaman hiran an ci abinci sai su zo sai su zauna a wannan rumfar kasuwa, Malam Auwalu yana koyar da su. Sai ni ma nake zuwa wajen Malam Auwalu, kamar da na gaya ma mun haɗu muna tallafa wa junanmu. Sai nake zuwa wajensa domin ƙara samun gogayya a karatuna da nake yi. Sai Malam Auwalu ya ce, kana fa da ƙwazo, za ka iya taimaka min mu riƙe ajin nan, mu buɗe wani ajin, wannan manyan da suka wuce wannan ajin kai ka rinka ɗaukan aji na ƙasa, ni rinka ɗaukan aji na gaba. Tun 1978 na fara aikin koyarwa a makarantar yaƙi da jahilci.
Matakin ilimin manya.
A matakin ilimin manya. To daga wannan mataki na son in gaya maka abin alfahari na, daga nan cikin wannan wajen sai da na dawo, shi Malam Auwalu ya haƙura ma da makarantar ya bar min ita. Na dawo Rimi, a wannan lokacin ba ta da wani suna.
Ya sunan makarantar? Ne kawai dai duk wanda yake da lokaci ya zo ya zauna.
Kawai dai yauwa zai zo, Eh, tunda ba wani kuɗi ake biya ba, iyayenmu ne kawai sha'awa ce ta abin.
Na'am. Da safe ake yi ko da rana?
Da daddare ake yi, da daddare ƙarfe 8 zuwa 10 na dare muke yi.
Awa 2 kenan.
A cikin kasuwar Rimi nan za a ga an rufe kasuwa ba kowa sai mun za ka tarar da mu mun sa janareta.
Na'am. Bayan ka mallaki makarantar sai
Eh, daga baya na mallaki makarantar, na ɗauko ta daga cikin kasuwar Rimi, na dawo da ita cikin makarantar primary school ta Rimi City. Muka zo muka buɗe ajujuwa. Ina jin a lokacin in ka ɗauke makaranta guda biyu duk Kano, in ka ɗauke makarantar masallaci Adult Education Center ta Baban Ladi, in ka ɗauke makarantar Fagina School for Success ta Malam Ali Buba, duk Kano ba inda za ka je ka tarar da ɗalibai masu ɗimbin yawa da ajujuwa da yawa da malamai kuma suna yi abin cikin sha'awa, gwanin ban sha'awa da jin daɗi irin makarantar Rimi City Primary School.
Ta Baban Ladi. Na'am.
Rimi Adult.
Da ɗalibai nawa ka fara kuma kafin ka gama wannan masu?
Ina jin a lokacin ɗaliban da muka fara ba su fi su 20 ba da muka dawo da su makarantar, amma sai da muka samu ajujuwa sun kai kusan 18.
Sun kai ɗalibai.
Ɗalibai za su kai kusan 200 da wani abu a wannan lokaci.
Kuma kai ke jagorantar makarantar?
Ni nake jagorantar makarantar, zan koyar kuma ni nake shugabantar al'amuranta.
A wani matakin karatu kuka aji?
Har aka zo ai sai ina son in gaya maka cewa a yanzu a irin products ɗina, a irin ɗaliban da na koyar, akwai guda ɗaya da nake alfahari da shi, Malam Umar, yana nan ya yi koyarwa, yana da ya yi digiri ɗinsa na ɗaya, ya yi digiri ɗinsa na biyu, kuma yanzu darakta ne a gidan malamai.
Lallai an sha gwagwarmaya.
Ina alfahari da wannan. Akwai wani abu da ba zan manta da shi ba a wannan ɓangaren. Wata rana na je Lagos akan harkar ƙungiyar iyayen yara, mun je seminar. Ko ƙungiyar iyayen yara ko ƙungiyar masu ƙananan masana'antu. Mun je a Federal Palace Hotel. Da muka je muka shiga muka zauna a hall ɗin da za a yi symposium ɗin. Ina zama sai wani mutum ya zo a cikin suit, ya sha coat asin da asin ɗinsa, gwanin ban sha'awa, ɗan boko sosai, yana cikin manyan daraktocin wani banki. Sai ya zo ya durƙusa ya gaishe ni. Bayan ya tafi nake ta mamaki, wannan mutumin ina ya san ni? Me yasa ya zo ya min wannan girmamawar? Ni a Lagos ba a Kano ba. To my surprise, an tashi break fast, irin ɗan tea da za a tea break. Sai mutumin nan ya zo, "Sami za a baka? Kofi za a baka ko tea?" Nace a tea nake so.
Ya sake dawo ma karo na biyu kenan.
Ya sake dawowa, eh, nace tea nake so. Ya ɗauke shi, da Allah ka zauna. Ya je ya zubo tea ya kawo mun, ya ɗebo snacks ya kawo mun. To ina ci sai nace, da Allah malam, ina son in san waye kai, domin dai banza ba ta kai zomo kasuwa.
Gaskiya da dalili.
Sai ce, malam, ya ce ni ne ɗan gidan Alhaji Ali. Ni na ƙi karatun boko, babana ya ɗauko ni ya kawo ni wajenka. Ga gidanmu nan bayan gidan Alƙali Hamza. Ya kawo ni wajenka. A wajenka ne certificate ɗin primary school ɗina na samu shaidar makaranta. Kuma encouragement ɗin da ka bani da zaman da ne kake kai ne mun nasiha kana jan hankali na, ya sai daɗa sa min sha'awar karatu, sai da na tafi yanzu ina da master's degree ɗina, gashi yanzu ina aiki a ko First Bank ne ko wani banki ne, ce ina cikin manyan daraktocin su, ko deputy director ko director dai yana ciki yana wannan. Sai da haka da na ganka na ga you deserve in zo in maka wannan abin da yi godiya.
Ya yi godiya. Alhaji Mutari a Ishaq, barka da ƙoƙari akan wannan gwagwarmaya ta ƙungiya. A cikin tarihin da ka ba mu naka cewa ka yi abin da ya shafi kimiyya ne tun daga fara karatu, gashi kuma ya kamata a ce yanzu kana ma'aikata ta abin da ya shafi ƙere-ƙere ko wasu abubuwa, sai ga ka a fagen siyasa. Me ya ja hankalinka ka shigo fagen siyasa?
Tun da na fara rayuwata gaba ɗaya rayuwata ta jama'a ce. Tun da na fara harkar rayuwata a cikin harkar jama'a na tashi.
Gidanmu gida ne na mutane, domin duk gidan da ake shi ne nake son baka, shi nake son baka labari.
Misali, za ka ce ka fara siyasa ne cewa ya kamata ka shiga fagen siyasa.
Gidanmu gidan karatu ne na Alkur'ani. Saboda haka gida ne da ya haɗa da yara ƙanana, ya haɗa da matasa, ya haɗa da manya. To wannan cuɗanyar da 'ya'yan gida da baƙi wayanda suka zo karatu, mu a wajen mahaifinmu kowa kamar shi ya haife mu haka yake wannan. Bari in gaya maka wani abu. A gidanmu idan aka sauke tuwo da magariba, in iyayenmu za su raba abinci, akwai rukuni na ƙolawa, akwai na me ake ce musu ne, wayanda su ba su kai gardawa ba, kuma su sun fi ƙolawa. Titibiri ko masomin gardi. Sannan akwai kuma na gardawa. To idan aka raba duk rukunin da yaron gidan yake ciki yake nan, idan baka nan aka zo aka ɗau abinci aka ci, to wallahi baka da abincin da zaka ci, sai dai ka tafi wani waje ka je ka nema.
Me yasa ake haka?
Sai da kawai ya ɗauka duk 'ya'yansa ne gabaki ɗaya. Sai da ya ɗauka amana ce Allah ya kawo masa. Yana yi ne don Allah. Tunda iyayensa suka ɗauko suka kawo su nan, to ya kamata ya riƙe su. In ka ga almajirin gidanmu ya tafi bara, to wallahi sai dai an rabar da abinci baya nan aka ci abinci sannan ya tafi, amma ba don ba abin da zai ci ba. Gidanmu ba a cewa wai wancan ce take girki, ba mahaifina da mata guda huɗu, amma ba za ka ce wai wannan ne mai girki wancan ba mai girki ba. A gaba ɗaya suke haɗuwa saboda me? Saboda ta yawan tukwanen gidan yawa, sai da yawan tukwanen da ake girkawa.
Gidan yawa ne haka. Na'am. Kowa sai ya kama wani abin yi.
Kowa sai ya kama wani abin yi. Sai da haka in aka zo aka tarar ka aka ɗauki abinci baka nan, to ina son in gaya maka cewa wallahi sai dai ka tafi ka je ka nemo. Kuma mahaifiyarka ba za ta ce wai wannan ɗana ne bari in ware masa wani abu baya nan wayan aje ba, ma san baka nan ba. Sai kawai da ta gama kawai gashi nan farantai ne barkatai an zuba, an ware abinci an zuba miya a kai.
Sun samu horo akan kowa naka ne.
Kowa naka ne. Sai da haka tun daga wannan mu'amalar da muka tashi a gaban iyayenmu, to tun daga nan muka fara sha'awar al'amura na mutane. Kuma muka zo muka shiga makaranta. A makaranta da na shiga makaranta, ajinmu ni ne class captain. Kuma class captain ɗina abin sha'awa shine ba ma fa wai irin yadda malamai suke zuwa su naɗa su ce wane ne monitor ba. A'a, ba haka aka yi ba. Ni ɗalibai ne suka zaɓe ni.
Me yasa suka zaɓe ka?
Ban sani ba. Su suka sani wallahi, ba zan iya ce ma ga dalili ba.
Kai dai kawai sun ce kai suke so suka yi musu jagaba a aji.
Kawai dai an zo wallahi ba ma na nan, ba ma na nan, ba ma na nan. Akwai Malam Yakubu, wani malaminmu. Ban sani ba ko Allah ya masa rasuwa ko yana nan a raye. Ya aike ni, ka tsaya in gaya ma, ya aike ni.
Mu dawo fagen siyasa.
Ina dawowa sai na zo ya ce mun to congratulations, an zaɓe ka a matsayin class captain monitor. To kaga wani ba zan iya sanin ya aka yi ba, ban san dalilin da ya sa.
Kuma ba ka yi tirjiya a ɗan lokacin ba.
To akan me zan turjiya tunda ai mutane, eh to ai tunda malamina ne fa ya ce da ni yauwa, to kaga ai ba abin da za ka yi sai ka karɓa ka ce ka gode wa Allah.
Biyayya kawai kai ka ansa tun da an zaɓe ka kuma an girmama ka haka.
To wannan yana daga ciki. To kuma sannan a cikin irin mutanen da muke koyarwa karatu akwai Alhaji Rabi Maga, Allah ya ji kansa, Allah ya rahama masa. Akwai Alhaji Lawan Kura yana nan a raye. Akwai Malam Musa na garin Malam. Waɗannan mutanen guda uku. Akwai TM Bashir, shi ma yana nan a raye. Amma shi TM Bashir ba koyar da shi, ɗan boko ne, ba wai ma koyar da shi karatu ba. Su suna cikin shugabanninmu na siyasa a mazaɓar Yakasai, shi TM yana ma cikin shugabanni na jiha. To waɗannan mutum ukun dai in particular, Alhaji Lawan Kura, Alhaji Rabi Maga, Alhaji Musa na garin Malam, su ne mutanen da suka dilmiya na a cikin harkar siyasa. Idan za a tafi kamfen, ko mota Alhaji Lawan Kura ko mota Alhaji Rabi Maga, a nan za mu tafi, za su kirawo ni, musamman in ba karatu ba zuwa makaranta, za su kira ni zo mu tafi kamfen. Yawanci kuma dama lecture na PRP an fi yin ta Asabar da Lahadi. Zan bi su. Shi kuma Alhaji Rabi Maga aboki ko aminin ƙanin mahaifina ne. Wannan ni kuma ƙanin mahaifina a hannunsa na tashi, Allah ya ji kansa, Allah ya rahama masa, Alhaji Sani ɗan Auta. Saboda haka duk wani abu da zan ji tsoro ma to ina da wato kariya, saboda wanda yake ɗauka ta mu tafi ɗan uwansa ne, amininsa ne, abokinsa ne, bacci yake raba su. Sai da haka ba wani wanda zai je ya kai ƙara ta wani waje cewa ina yin wani abin da ba daidai ba, tunda ya san ba zai taɓa sani akan abin da bai kamata in yi ba. Sai da haka waɗannan mutanen su suka sa ni a cikin harkar siyasa ka'in da na'in. Da aka zo zaɓe, taron farko da aka yi na PRP a Rami a ƙofar mata, tare muka je da su, da yake gangara kawai muka yi daga gidanmu muka tafi. Da ni ban san tare zo mu tafi da yamma za a je taro, zo mu je wani taro da za a yi ana ƙoƙarin kafa siyasa. Na bi su a matsayin iyaye muka tafi. Lokacin mun je mun zauna ba mu san abu me za ka ce ma ba, abin da ba kama kai magana ba ai. Amma dai mun je mun ga irin mutanen da aka zo aka zauna aka yi magana, aka taso kuma aka zo ake magana cewa ai an fara yunƙurin kafa siyasa. Har aka zo aka kafa PRP aka yi mata suna.
Kaf faɗin Yakasai inna PRP za ta fara taro rasa aka yi, saboda unguwar Yakasai ta yi ƙaurin suna da unguwa ce ta 'ya'yan sarakuna ko kuma ta sarakai. Sai da haka yawanci abin da ya taho gyauran NPC mafi yawanci haka ake wa unguwar kallonta kallo da shi. Sai da haka kaf manya da suke da masaukai da za su iya bayarwa a yi taro rasa aka yi. Mahaifina ya ce nan gidan almajirai da gidan kowa da kowa ne, ku zo ku zauna a nan.
Shikenan.
Kai mu tare tafi ka je ka share ku shimfiɗa tabarmi a zo a yi taro. Muka je muka yi shara, muka shimfiɗa tabarmi, muka kawo fitilu aka ajiye. A nan aka fara yin taron gaba PRP a gidanmu. Sai da haka kaga a nan kuma ƙarin cusa mun soyayya da sha'awar siyasa sai ya ƙara shiga. Sai da aka zo aka zauna ana magana, duk magana ake akan abin da ya shafi talaka mai ƙaramin ƙarfi.
Ci gaban al'umma da sauransu.
Ci gaban al'umma, ya za a yi talaka ya zama mutum, ya za a tallafa rayuwarsa, ya za a yi kuncin da ake ciki a yaye wannan kuncin. So ake a samu gwamnatin da za ta fitar da wannan mutane daga wannan ƙangin, wannan jangali da haraji da ake karɓa, duk wannan abu ne da ake takurawa mutane, duk wannan abu ne da yake ba daidai ba ne ba. Sai da a wannan lokacin ana ganin duk bai kamata a karɓe shi ba. Sai da aka duk mu kuma a matsayinmu na yara ƙanana sai muke ganin cewa wannan abin shine mafi a'ala a wajenmu mu bi. Wannan yana cikin abin da ya cusa mana ra'ayin siyasar PRP. Kuma shi ma a siyasa muka taho har Allah ya kai mu ga matsayin da muke kai. Na yi sakatare na unguwa, na yi sakatare na mazaɓa, na yi sakatare na ƙaramar hukuma, na yi shugaba na ƙaramar hukuma lokacin ƙananan hukumomi guda uku. No, na yi mataimakin sakatare na ƙananan hukumomin nan guda shida na jam'iyya, na yi sakatare na ƙaramar hukumar birni muna haɗe da Tarauni, na yi shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar birni muna haɗe da Tarauni. Sannan na zo na yi mataimakin sakatare. Lokacin mataimakan sakatare na jam'iyyar SDP gaba ɗayan mu uku duk 'yan ƙaramar hukumar birni ne. Amma da aka zo sai aka raba mu, ɗaya sai aka ce ya wakilci Kano ta tsakiya shine Aminu Labaran, ɗaya sai aka ce ya wakilci Kano ta arewa ɗan Jummai Kingibe, ni sai aka tura ni in wakilci Kano ta kudu, a wani ofis ɗin mu yake ƙaramar hukumar Rano. Sai da haka daga baya na zo na zama sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP, kuma na zo daga baya da aka sake zaɓen shugabanni na zama wato ma'aji na jam'iyya na yamma maso arewa maso yamma, wato wannan ake cewa North West na Najeriya. Wannan shine a siyasance irin mukamai da na dafa ko na taka, kuma ko wannan ya bani dama na ƙara samun gogayya wajen gabatar da abubuwa ko zuwan da shugaban ƙasar nan ya yi, kaga ina daga cikin wayanda suka tafiyar da ko suka gudanar da abubuwan da suka tafi tsarin yadda zai tafi a siyasa.
Abubuwan yadda za su tafi tsarin yadda ya kamata. Honorable Alhaji kuma Dr. Mutare Ishaq ko Ishaq da ake magana Yakasai, ka ba da dukan wasu bayanai da ya kamata a ce ka bayar game da kai da kuma abin da ya shafi gwagwarmaya ta ƙungiya har ma da siyasa. Kuma ka riƙe mukamai da dama tun daga kan mataimakin shugabanni har zuwa chairman ɗin ƙaramar hukuma da kuma abin da ya shafi mai ba da shawara kan fannoni zuwa kwamishina. To gashi duk wannan abubuwan da ka faɗa ka taka wasu matakan nasara. Wani irin alfahari kake ji cewa a yanzu ka cika wani burinka ko kuma kana da wani buri da kake da shi a nan gaba wanda ya rage maka wanda kake ji cewa yana cikin mafarkinka?
Ina son in gaya maka cewa duk abubuwan da na yi a rayuwa ba wannan nake alfahari da shi nake jin daɗi irin malamin yaƙi da jahilci da na yi. Shi ya sa ma idan wasu suna magana sun ce Mutari ɗan yaƙi da jahilci ne ko ɗan makarantar Baban Ladi, ban taɓa kaucewa da wannan maganar ba, sai da ina alfahari da wannan matsayin. Kuma na son in gaya maka na yi sakatare na kuɗi na ƙungiyar makarantu masu zaman kansu na yaƙi da jahilci na jihar Kano. Na yi sakatare na ƙungiyar makarantu masu yaƙi da jahilci na jihar Kano. Na yi shugaba na ƙungiyar makarantu masu zaman kansu na yaƙi da jahilci. Sannan kuma na yi mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙasa. Kwanakin baya ina shugaban ƙaramar hukuma sai da suka yiwo da 'yan Adamawa da 'yan ina ne aka haɗu aka zo aka ce in karɓi shugabanci na ƙasa na wannan ƙungiya. Na ce wallahi ba ni da lokacin da zan yi. Saboda magana ta gaskiya, duk abin da ka san za ka iya yi sai ka yi, kar ka ɗora kanka nauyin da ba za ka iya ba. Allah ma baya ɗora ɗan adam abin da ba zai iya ba.
Lallai fa.
To saboda nauye-nauyen aikin ina ALGON chairman na Kano, kuma ina cikin ALGON members na ƙasa, executive members na ƙasa, in zo kuma in karɓi shugaban ƙungiyar masu yaƙi da jahilci na ƙasa, gaskiya ina ganin nauyin ya mun yawa, ba zan iya tafi da aikin yadda ya kamata ba. To ni kuma Malam Bahaushe yana cewa da muguwar rawa gwamma ƙin taka ta. Shi yasa na ce musu dan Allah dan Annabi su yi haƙuri a nemi wani, ban ma san wa aka zaɓa ba yanzu gaskiya, sai da a lokacin na nuna musu bani da sha'awa ba zan iya ba.
Wanda na san Baban Ladi ya kai ga matsayin mataimaki na shugaba na ƙasa, wanda yake duk wayannan abubuwan tare muke ta tafiya. Shine malami na a wannan fagen. Duk abin da ya wuce min duhu wajensa na kan je nemi shawararsa kuma ya ɗora na akan hanya. Shi ya ta bani shawarwari wanda gaskiya akwai ɗalibai na da yawa wanda yake suna matakai daban-daban a yanzu. Wasu na san su, wasu ban san su ba. Wasu suna nan suna harkar kasuwanci, sun zama mutane kamar fiye da yadda kake zato.
A ƙarshe, wani kira kake da shi ga al'ummar jihar Kano da kuma matasa game da irin gwagwarmayar da kai da kuma haƙuri da za su yi wurin cimma nasara a rayuwa?
To, wataƙila baka faɗi irin mukaman da na riƙe na gwamnati ba har na kawo ga matsayin da ake kai a yanzu. A gurguje na son in gaya maka cewa na yi board member a Voice of Nigeria. Abin alfahari, a wannan waje ban bari ba sai da na samo wa yaran matasa 'yan ƙaramar hukumar birni, na samo da mutum biyar aiki. Yanzu suna nan suna cikin manyan shugabannin wannan waje a matsayina na board member. Sannan na yi mai ba gwamna shawara akan makarantu masu zaman kansu da ilimin sana'a. Mafi yawancin programs da aka yi a gwamnatin baya da gudunmawata da shawarata aka same shi. Sannan na yi shugaban ƙaramar hukuma na birni, na kuma zama shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano. Sannan na shiga cikin rukunin shugabanninta na ƙasa baki ɗaya. Sannan na yi mai ba gwamna shawara akan abin da ya shafi harkar ruwan sha. A ƙarshe na yi wato mataimakin darakta a ma'aikatar ruwa. Na je na yi contract lokacin da na gama chairman, sai da bana son in zauna haka, na je na sami mai girma gwamna, na rubuta application, aka tura ni Water Board. Na je aka ɗauke ni a matsayin deputy director, wanda na riƙe chief technical, yes, chief technical officer na Water Board. Bayan na bar wannan aikin shine aka naɗa ni advisor akan harkar ruwan sha. Kuma daga baya mai girma gwamna ya naɗa ni a matsayin wato kwamishina na ayyuka na musamman. Sannan muka zo muka shiga takara. Allah kuma cikin ikonsa, cikin hikimarsa, aka zaɓe mu a cikin gida a jam'iyyar APC, muka riƙe mata tuta, kuma muka zo aka zaɓe mu a zaɓen dogari. A yanzu haka ni zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar wannan ƙaramar hukuma ta mu ta birni, insha Allahu Rabbi mai albarka.
Wani kira kake da shi ga matasa?
Kiran da nake son yi ga matasa Kiran da nake son yi ga matasa shine su zama masu kishin kansu, su zama masu dogaro da kansu, su yi ƙoƙari su nemi ilimi na Muhammadiyya, su nemi ilimi na zamani, sannan su kaucewa shiga abubuwan da suka saɓa wa addini da al'ada, sannan su kaucewa shiga ƙungiyoyi na matsafa da ƙungiyoyi da za su kawo su sa su kautar da su daga kan tarbiyyar da iyaye da kakanni suka bayar.
Kano baki ɗaya.
Sannan muna kira gare su, zaɓe ne yake zuwa, wanda zaɓen nan an yi satin da ya wuce mutane cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. To, ina kira gare su kada su yadda a yi amfani da su domin a tada hankali ko a kawo fitina. Burinmu da fatanmu a yi zaɓen nan cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ko kiyashi ba ma son ya rasa ransa, insha Allahu Rabbi.
A masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Alhaji Honorable kuma Dr. Mutari Ishaq, wanda ya kasance yanzu dan majalisa ne mai gafaka, wanda aka zaɓe shi a matsayin majalisar tarayya, kuma ya riƙe mukamai da dama, wanda kun ji tattaunawa mai da ta kasance da shi. A kodayaushe suna na Rabiu Muhammad Abu Hidaya ne jagoranci hirar, kuma mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Honorable, ai sallama da masu kallon mu.
To jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.